الموكب هدر للعالم بهر، يا نعم الخبير شيخ ناصر كبر. الموكب هدر للعالم بهر، نعم الخبير شيخ ناصر كبر. الموكب هدر للعالم بهر، يا نعم الخبير شيخ ناصر كبر. الموكب هدر للعالم بهر، نعم الخبير شيخ ناصر كبر. بجيب الشكر فوق ناصر كبر، نعم الخبير شيخ ناصر كبر. بحبوحة الفخر الزال الكدر، يا نعم الخبير شيخ ناصر كبر.
Akwai misalin Malam Mahmud Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, da Sheikh Adam Abdullahi Ilori, kamar yadda aka sani babban malami ne a ɓangaren 'yan uwanmu Yarabawa, ɗalibin malam ne. Akwai alƙalin alƙalai na Kano, Idris Kuliya Alƙali, Allah ya ji kansa. Akwai irin su Musahamatu Ulama Kano fin Nahawul Arabi, gudunmuwar da malaman ƙasar Kano suka yi wa harshen Larabci ta ɓangaren ilimin nahawu. Sannan yana daga cikin irin gudunmuwar da malam ya bayar wajen yaɗa harshen Larabci da burin ƙasa shi. Kamar yadda muka sani, yawanci ɗaliban zamani, ɗaliban da suka yi karatu a makarantun tsari, za ka ji bakinsu wajen magana da Larabci ko magana da Turanci sun ƙware, suna yin ta kamar yadda suke yi kusan da harshen uwa. Amma malamanmu na zaure ba sa yin magana da harshen Larabci ka ji shi tar-tar-tar kamar yadda 'yan makarantun zamani suke yi. Wannan ba kasawa ba ce a gare su. Masana kimiyyar harshe suna da dalili, sun san shi cewa shi harshe kamar tuƙa abin hawa ne. Idan baka hau kana murza shi ba, to sai dai ka san shi a rubuce, amma idan ka zo hawa, to nan gizo yake saƙa. Malamanmu na zaure, duk littafin da ka kawo musu za su karantar da kai shi, za su yi ma bayaninsa, za su yi ma sharhinsa sama da yanda nesa mai nisa, yanda malaman ko kuma ɗaliban ko kuma wanda suka yi karatun zamani na nizamiya za su yi ma. Amma ba sa yin magana da Larabci sautarinsu kamar yadda suke. Amma shi malam yana daga cikin ɗaiɗaikun malaman da suke idan yana ma magana da harshen Larabci, ni malamina ne, na zauna a gabansa na yi karatu, saboda haka zai ma magana da Larabci tar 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 kamar sama da yanda waɗannan ɗaliban zamanin suke yi da shi. Malamina ne, na yi karatun biya kana a wajensa da Ida'atud Dujanna. Wayanda suke tsofaffin ɗalibansa a 1980 wani abun sun san lokacin da ake wannan karatu. Daga cikin irin gudunmuwar da malam ya bayar wajen yada ilimin Larabci, kafin a tsayar da ni, ina da ragowar waɗansu nukuɗoɗi kamar guda takwas ko 12 ai haka. To amma zan tsallake su saboda na ga lokacin da aka bani ya taho ƙarshe. In tafi wani ɓangare da ya kamata a ga madarar gudunmuwar da malam ya baya a harshen Larabci da kuma gaskiyar abin da na faɗa ko saɓanin haka na cewa shi gwani ne ƙwararre a harshen Larabci.
Wajen magana da shi, za mu ɗau waƙa ƙwaya biyu daga cikin waƙoƙinsa na Larabci. Ba zan ɗau ɓangaren balaga ko sarfu ko nahau ko tasrifi ko isti'ara ko badi'i ko wa'yansu zawahir fanniya ko suwar bayaniya ba, wa'yanda da yawa ɗaruruwan masu bincike a jami'o'i sun yi rubuce-rubuce a kai. Kawai zan kawo gwanintar harshe da gagara mai shi ɗin intaji ɗin da malam ya yi shi a harshen Larabci wajen rubuta balarabiyar waƙa. Misali na ɗaya, malam yana da gwanintar rubuta waƙa da amfani da kalmomi da suka dace da zamanin da yake yin rubutun a lokacinsa, kamar abin da Laraba suke cewa jazalatul lafaz wajen istikhdamin lugha. Misali, wannan waƙar da malam ya yi, inni bi sirri sirri fi asararihim wa bi jam'i jam'il arifil mutasahi mutamahi, ad'uka rabbi wa artajika tadarruan wa tawassulan bi sanahimu alwaddahi, ya khayra khalqillahi durran mallahul jahul azimu wa ka'batul muddahi. Wato idan ka karanta wannan waƙar daga farkonta zuwa ƙarshe wajen baiti 80 da wani abu, za ka samu wayewar da malam yake da ita a wancan zamanin da ya rubuta wannan waƙar. Ya yi ma hoton yanda aikin haji yake, ya baka hoton surar Ka'aba da wa'yansu asararai na wa'yansu guraren tarihin da ko mazauna Maka ba kowa ne yake da sanin waɗannan gurare ba. Ya fita ya yi ma bayanin hoton yadda mutane suke zuwa aikin haji daga sassan ƙasashe daban-daban. Abin mamakin a wajen da malam ya yi shine yanda ya kawo sunayen ƙasashen da ba na musulmi ba, irin su Antarctica, irin su wato Vatican a wancan lokaci, irin su wayansu ƙasashen da ma ba a san da su ba a duniyar musulunci, amma ya ce mahajjatansu suna zuwa aikin haji. Wannan ƙwarewa ce a wajen wayewarsa da sanin rayuwar zamani a wancan. Malam gwani ne mutafannini a cikin gwanayen gwanayen rubuta waƙar Larabci. Ba kowane gwanin waƙar Larabci ne ba zai iya gwarawa da waƙoƙin da malam ya rubuta gwanintarsa a ciki. Daga cikin abin da mawaƙi yake tunƙaho da shi a waƙarsa shine waƙarsa ta zamanto ba karewa, sannan kuma tana kan ɗangon da ya gina waƙarsa a kai, wanda muke cewa rawi. To malam ba rawi ne zai baka sha'awa da mamaki a ƙwarewarsa ba, shine salon da ya fito da shi na rawiyi a farko, rawiyi a ƙarshe iri ɗaya. Rawiyi a farko, rawiyi a ƙarshe iri ɗaya. Ma'ana amsa aman da wannan waƙa ta gina a kansa na ƙarshe shine farkon harafi da zai fara a baitin da duk ya zo a wannan waƙa. Waƙan nan ƙwaya ɗaya, bari in dubo ta. Rawiyin tara ne, wata gwanintar rawiyin tara ne, saboda haka race a farko kuma race a ƙarshe gaba ɗayan waƙoƙin da ya wa Shehu Muhammadu Mujtaba da ya zo Kano. Rikabuka fawqal fawqi wal kullu tahtahu wa fi tahta tahti tahti minkal akabiru.
Rabaka saqaha wabilun minka hatilun, afi kulli ardin yabisun anta matiru. Rata ma'awahu ardul qurbi fa'shabat, fama thamma illa ratiqu zahari nadiru. Haka ya tsara waƙar har ƙarshenta, baitoci da yawa. Ina ganin kamar yadda malam ya zo ya sa ni a gaba, kuma ni dama ina da tsari na, ban cika tsallake lokaci ba, duk da dai na gabatar da abin da ya kai rabin abin da na yi niyyar na gabatar. Watakila a tambayoyi da ƙarin bayani za a samu wasu ƙarin abin da ba su bayyana a nan ba. A ƙarshe, abin da wannan maƙala take godo a kai shine cewa malamanmu na wannan shiya sun bayar da gudunmawa ba kaɗan ba a game da abin da ya shafi ilimi ta kowane ƙarfe. Idan muka haɗu da 'yan uwa a duniyar ilimi a taron ƙarawa juna sani, muka gabatar da takardu a kan irin gudunmawar da malamanmu suka bayar, sukan fashe da mamakin cewa akwai baƙaƙen fata a ƙasar Hausa da suka yi waɗannan rubutu haka. Saboda haka suna yin kakabi da farin ciki akan haka. Bisa wannan nake yin kira ga waɗanda suka shirya wannan taro, dama na sha yin kiran a ɓoye, cewa ya kamata a rinka shirya taro na ƙarawa juna ilimi a kan irin gudunmawar da malamanmu suka gabatar ta ilimi, wacce ake gabatar da wa ga waɗansu malamai na waɗansu sassa a kan abin da suka gabatar na ilimi. Misali, ɗaliban malam da dama an gabatar da conferences a kansu, amma muna da malamai, Allah ya ji ƙan Malam Rabiu Ɗan Tinki, ban san cewa gwani ne shi na zo ka gani na ƙarshe ba a harshen Larabci, kamar yadda da yawa daga cikin ku nan sun san shi ne a Alƙur'ani kawai. To amma a fagen ilimin Larabci shi ma ƙusa ne. Saboda haka ina yin kira a yi tarurruka irin wannan abin da ya shafi international conferences a kan irin gudunmawar da malamanmu suka gabatar da kuma suke gabatarwa a irin wannan tarurruka. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan malam, ya saka masa da alkhairi, ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya albarkaci bayansa, ya kawar da duk abin ƙi a gidansa. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan malamanmu gaba ɗayansu, ya yi musu rahama, ya karɓi ayyukansu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ɗan Gambo Abdulkadir, wanda na san duk wani wanda ya karatun Hausa a ɗakin nan, to ko dai ɗalibinsa mubasharatan, ko ɗalibin ɗalibinsa, ko ɗalibin ɗalibin ɗalibinsa. Amma a wanda ya Hausa a jami'a yanzu a gurin nan, ba shi da sa'a, ba na jin akwai sa'ansa a cikin ɗakin nan. To Allah ya na ai, wai wanda ya ci kofi, mai gida Profesa, ko za a ɗan miƙe jama'a su ga. Wato, dokta nawa kawu, ina jin da kowa ya san daɗewarsa a jami'a. To, profesa ya koyar da su a jami'a, ina jin tun suna 'yan aji ɗaya a jami'a. To shi sa na ce a harkar jami'a a yanzu a nan ɗakin ba shi da sa'a, sai almajiransa ko almajiran almajiran almajiransa. To Allah ya ƙara lafiya. Akwai Injiniya Babangida Lamido, mune masa maraba. Akwai babban profesa, shi ma shugaba na sabuwar jami'ar nan maƙociyar Legal, wato Khairiyya University, Khalifa Ishaq Rabiu University, Wato Profesa Abdulrashid Garba, ga shi nan muna tare da shi. Mai girma Profesa, muna maraba lale, wanda ya taɓa zama wato DVC, wato Deputy Vice Chancellor a BUK, kamar da ya taɓa yin PA na ministan ilimi. To kuma yanzu shi ne wato Vice Chancellor na wannan sabon jami'a. Kuma na san wato yana cikin 'yan boko profesoshi masoya Maulana Halifa na gaskiya. To Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai shehun malami, shugaban majalisar malamai gaba ɗaya, Sheikh Ibrahim Khalil, shi ma yana wannan guri, wanda shi ma yana cikin waɗanda za su yi ta'aliki a wannan guri idan an zo fagen ta'aliki insha Allah. Akwai Alhaji Aminu Ibrahim, sarkin dawakin mai tuta na Dutse, da malama ta sallar Nabilisi, ba kowace ita ma 'yar gida ce, sai dai kawai mu faɗe ta a baki, amma in an zance Amirin Jeshi, to su ma wato a matsayin 'yan gida suke, ba baki suke ba. Ga abokiyar aiki na ta kallo, Dr. Atika Lafiya, ita ma duk gidan ce dai. Ɗanar duk gida daga gida ne, ba da can wato bako. To duk Allah saka da alkhairi. An yi umarnin cewa wannan maraba da yin baki, to akwai kasida da muka saba yi ta maraba da manyan baki, cewa minti 2 Malam ɗan Balaraba ya rera ta, sai kuma shiga wato maudu'i na gaba. Minti 2 fa, in ka ɗaya na uku zan karɓe.
أهلا وسهلا بالكرام، أهل الهميا والمدم، أهلا وسهلا بالكرام مدم، أهلا وسهلا بالكرام، أهل الهميا والمدم، أهلا وسهلا بالكرام. ولما السالكين العابد لله مولانا السلام، أهلا وسهلا بكرام. مدمع السائحين العابد لله مولانا السلام، أهلا بالكرام. وهم الجنيد وقومه وعلي البطل الهمم، أهلا وسهلا بكرام. مدم وهم الجنيد وقومه وعلي البطل الهمم، أهلا بالكرام. ثم الرفاعي حبيبنا وعلي البطل الهمم، أهلا بالكرام. عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا، سلموا، صلوا. الله جل جلاله أحد تعالى شأنه وتقدست أسماؤه ومحمد محبوبه، صلوا وسلموا.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Yanzu za mu tsallaka wato kan takarda ta biyu, shine wato jawabi da ya shafi nazari da warwara akan kasidar Maulana Amirul Jaishi, wacce ya kira ta da Jalalullahi, wacce ya fara ta da Alhamdulillah, na fara da Allah, da Allah za na ƙare, Allah Allah. Wanda za ta yi mana wannan jawabi shine Dr. Asiya Malam Nafi'u, wacce malama ce a sashen koyar da harshen Hausa Na Kwalejin Ilimi ta Gwamnatin Tarayya da ke Kano, wato FCE Kano. Dakta, bismillah. Kuma da Allah muna ɗan daɗa roƙon, saboda yanayin ba mu fara a daidai 4 ɗin ba, to dakta za ta ɗan mulmule mana, maimakon minti 35 to ya zama a minti 25, saboda muna da ta'aliki daga babban malaminmu Sheikh Umar Sani Fagge, muna da ta'aliki daga babban malaminmu Sheikh Ibrahim Khalil, sannan uwa uba mai masaukin baƙi, provost na wannan makaranta, shi ma zai ce wani abu. To ya kamata mu ɗan rage mintuna don ya zama duk waɗannan su samu lokacin da za su magana. Dokta, bismillah. In san an ce malami academicians ne, so abin da suke ɗarin academy, za ka yi littafi mai shafi 500, sai a ce kai abstract, sai ya zama rabin shafi. Da saboda haka duk fikirar yanzu a minti 5 ba za ta iya ba da ita, ba yanzu minti 25.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa iyayena da manya-manyan malamanmu da 'yan uwana ɗalibai barkanmu da halarta wannan waje. Allah ya haɗa mu a zauren barka-barka tare da marigayi Shehina Maulana, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Na biyu, gabatarwar da aka yi cewa malama, a'a, ɗaliba ce mai neman sani, domin a rashin tuwo akan ci wake a kwana. Rashin malaman harshe, adabi da al'adar Hausa shi ya sa aka ci ɗan. To ko da ya ambaci sunana, na ɗaga ido na gano akwai emeritus a wannan waje, sai da na ce a zuciyata tawa ta same ni. An haɗa namiji da wankan jego. To amma da na tuno Allah shi ke yi, in ji mai dashen karmami, sai na kwantar da hankalina, domin na san zan yi tilawa a yi mini gyara. Amma ina ba wa 'yan uwana ɗalibai haƙuri, za a ga ina dari-dari tu kamar kuturwa a turaka, a yi haƙuri da ni. An ce a yi bayani dangane da gudunmawar malam dangane da gina harshe, adabi da al'adun Hausawa. Ni kuma na kira taken wannan zama da saƙa da zare ya fi saƙa da azanci ya fi saƙa da zare wuya, gudunmawar Maulana wajen gina harshe da adabi da al'adun Hausawa. Amma ga ɗalibai masu ƙarancin shekaru, na san za su ce ya aka yi aka haihu a ragaya? A'a, ta yaya kuma malam a za ma su ce masu nazarin Hausa neman dalili ne ya kawo mu gunnan. Neman dalili, wato wai bature da hawan ƙaho. Bari in muku bayani cikin minti 1. Idan mutum yana bibiyar talifi na malam da nazarce-nazarcen shi na Hausa da fassare-fassaren shi, sai dai ya yi masa gurbi a matsayin emeritus na harshe, adabi da al'adun Hausawa. Kai in an surfa, an tankaɗe, an rairaye komai da komai, ba za ka samu wata wallafa mai gamsarwa ba irin ta marigayi dangane da kintace harshe, adabi da al'adun Hausawa. Saboda haka wannan dalili ne ya sa da aka ce in furta wani abu na gode wa Allah. Ka san an ce ka gode wa Allah ya fi ka gode wa uwan matarka. Sai ka karɓa matar ya baka mace huɗu da ƙware-ƙware. Wallafe-wallafen malam idan muka tara su ga baki ɗaya, muka ce za mu yi nazari a kansu, kai sai mu ce malam ɗin ma namu ne, sai dai wani ya ara a wajenmu. Malam mallakar gunɗa ne itacen gawo ga masu nazarin harshe, adabi da al'adun Hausawa, idan gaskiya da gaskiya za a yi.
Idan an bi ta diddigi ma sai mun ce gidan Ƙadirina, ina tumulinmu na masu nazarin harshe, adabi da al'adun Hausawa? Saboda haka, kafin mu waiwayi wannan takarda, da an ƙi da an so, sunan uwar turare kwalba, malam shine shugaban masu nazarin harshe, adabi da al'adun Hausawa. Waƙar Jalalullahi, wacce in yara baka ce musu Allah Allah ba sa ganewa ba, ta zaga ta kuma zagawa ciki da wajen ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan waƙa idan ka ɗauke ta a dunƙule, baitukanta guda 136 cir. Layuka biyu in ka haɗa tana da layuka 272. Ema, ai ba wuya kiɗan ganga da lauje a wajen gwani. Saboda haka wannan waƙa tana da daidaitaccen amsa amo, domin shine mai wuya a rubuta waƙa. A baka takarda, a baka littafi, a ce ka rubuta waƙa mai ƙafiya guda uku, ka ga yadda za ka haɗa jini da majina. Amma waƙa mai baituka guda 136, kowace da kalmar Allah ta ƙare. To ai da abun ne matar mai gishiri ta zuba a kunu. Akwai rumbun kalmomin ne a cikin ƙwaƙwalwa. Wannan waƙa ita akan kira bakandamiya ta malam, saboda me? Duk abin da kake tunani yana ƙunshi a cikinta. Komai yana wadace a cikin wannan waƙa, duk abin da ka taɓa a wadace yake. Ka san ku an ce wadata ce shuka da bakin buhu. Komai nata a wadace yake. Salon cikinta sassauƙa ne, ko da gabani in ya ɗauki waƙar, in an yada shi a nan, a gaba zai iya tashi, zai tsinci wani abun kuma zai idar a gaba. Duk ta inda ka ɓullo wa waƙar sai ka amfana da ita, domin mai ƙarfi ko da ɗan buda ma yanka yake. Idan muka dawo dangane da jigon wannan waƙa, kai ka san furar da za ta yi kyau daga surfe za ka gane ta. Shimfiɗar da aka yi wannan waƙa, ka san za ta koyar da jigo da abin da take jigo koyarwa, ba sai an gaya maka ba. Babban manufar malam a wannan waƙa faɗakarwa ce, ya nusarshe da al'umma, ya musu ahir, ya zaburar da su, ya tunatar da su kan al'amarin da ya shafi tsayawa abin da yake gaskiya da gaskiya ta kowane ɓangare: ɓangaren addini, ɓangaren ibada, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren, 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 komai da komai, ya jimanta da yajinta. Faɗakarwa ce ƙwaya ɗaya, amma mu waɗanda suke ɗalibai na nazarin harshe, adabi da al'adun Hausawa, idan suka fasa ta, za a samu a ƙarƙashin wannan faɗakarwa ƙananan jigo kamar guda 200 zuwa sama. A gurguje, dinda ni ɗaliba ce, na yi ƙoƙarin kawo guda 100 rak. Amma inda za a ji matsi sai 100 sun ƙaru, wata 100n ta ƙaru, duk gaba ɗaya dangane da harshe, adabi da al'adun Hausawa. A gurguje, tun da an ce in taƙaita, na farko daga cikin abin da malam ya magana a kai shine ƙazamin boko. Eh mana, daga baiti na 1 har zuwa wajen na 10, in ka duba kai tsam a madarinka na mai nazari, sai ka ga malam ya nemi maka kusa ne kan ka kiyaye ƙazamin boko. Duk gaba ɗaya ya shafe mu, musamman mu matasa na yanzu. Ƙazamin boko shine ka ɗauki bokon, ka ci gajiyar shi, ka yi amfani da shi, ka zama ɗan boko, sannan ka sa ƙafa kai fatali da harshe, adabi da al'adunka, ka yaɓo na masu bokon ka cusa wa kanka, ka kuma cusa wa ɗanka. Eman, Mai wando da faci baya jimirin zanzaro. Duk ba ma son mu ji haka, saboda duk mun ɗauki harshe, adabi da al'adunmu mun yi bal da shi, musamman ma masu ƙarancin shekaru. Malam a wannan waƙa ya ce gaggawar kaɗa miya ta me? Saurin me kake daga fara ka ce kai ɗan boko ne, sai kuma gaba ɗaya al'adun Yahudu da Nasara sai ka dawo su zama shi ne uwa su ne uba. Ya ce mana malam, wasan kokawa ba na gurguwa ba ne, kuma yawon ɗan akuya ba na dare ba ne, ya daina. Saboda me? A cikin baitukan yana so ya nuna maka cewa ba a haɗa gatsine da tauna. In ka ce za ka haɗa boko, ƙazamin boko da al'adarka da yanayinka da harshenka, sai an yi nadama. Saboda haka malam a gurguje yana ja mana kunne cewa duk abin da za mu yi a kan ibada da sana'a da zamantakewa da komai da komai, yi bokon zalla, amma dawo harshenka, adabi da al'adunka, domin suna da tsari. In ba haka ba kuma sai gishiri ya ƙare a dahuwar ƙaho. Ga boko har boko, ga doki har doki, amma kofato na sakaina. Ga ɗan boko har boko, amma ya damula gidan shi da zuri'ar shi da al'adunsa da al'adunsu da adabinsu da komai da komai. Wannan shine dalilin da ya sa malam ya ce me ya kai doki mahauta? Shishigi. Ka ɗau boko, ajiye musu al'adarsu da adabinsu a bakin ƙofa. Domin dai ƙazamin boko shiga ramin kura ne, ga ɗan gari ganganci, ga baƙo kuma rashin sani. To ga malam ya sanar da mu. Kuma ma dai rufin asirin mai loma wallahi kada a yi walƙiya, duk ba mu sani ba, amma malam gashi ya mana warwar warwar a cikin wannan waƙa. Ƙazamin boko da muka mulmule shi ya sa addinin ma ba ma iya yin shi. Mun kwankwaɗi boko, mun ɗora shi a harshenmu, mun watsi da al'adunmu da kuma adabinmu gabaki ɗaya. Shi yasa akan ce me ya kai fura zani? Ƙazamin damu. Ƙazamin riƙo da muka yi wa harshe, adabi da al'adun masu boko, Yahudu da Nasara. A wannan bigire malam yana jaddada mana cewa ka zama cikakken ɗan boko na girgo na nunawa, amma ganganci ne marin soja kusa da bariki. Ka zawo ka ce kuma wai za ka haɗa da harshe da adabinsu da al'adunsu. Saboda haka a wannan muhallin, a wannan ɗan ƙaramin jigon daga cikin 100, malam yana so ya nuna mana cewa mai hankali shine yake yin wanka da ruwan faranti har ya guzuri. A wani bigiran kuma malam wasu baitukan da can da can in ka lura sai ka ga lalaci ya gaya Bahaushe, ya ce don me isa ka ɗauki al'adar lalaci ba taka bace. Domin ga malam yadda ya bayyana, Bahaushe bai san lalaci ba. Kaga a yanzu takidin tsiya ne a baka akuya ta haifa ma karya, a matsayinka na Bahaushe ka ce kai malalaci ne yanzu. Duk da dai cewa an bujiro da abubuwa da yawa na zamani wanda mutum yana kwance daga kan gadon shi zai ci gaba da sangarta, amma kan cewa duk abin da za mu yi na ibada da neman arziki da neman duniya da neman al'amura da zamantakewarmu da shige da fice, mu yi kamar muna bacci da munshari, ba maganar lalaci. A wani jigon a nan ya dinga didima malam. Ba za ka gane haka ba, domin mai hankali shine yake gane ramar giwa. Sai dattijai sun gaya maka waye Bahaushe da a jarumta da neman na kai, sannan za ka gane akwai rama a jikin giwar. Saboda haka ka ga Bahaushe ya yi lalaci, ana ruwan kuɗi ne yana cin bashi.
Domin bai gaje shi daga wajen iyaye da kakanni ba. Hasali ma, ka ɗauki ƙazamin boko a can a jigon farko, ka dawo da lalaci, ka ga in ka haɗa su su biyun nan, sai ka ga tamu ta same mu. An haɗa liman da tallan jigida domin ba ariyar sarauci. Ga ƙazamin boko, ga lalaci, ga bacci, ga munshari, ga bacci, ga makanta, ga ƙazamin boko, ga kuma lalaci. Duka waɗannan baituka malam ya dinga didima a kai. Duk da dai cewa idan samarinmu sun ji wuya suna sauraron magabatanmu, ka san an ce wuya mai sa a ɓuya a bayan sirka. Idan suka sha wahala sai ka ga sun zo sun ce ba ni sana'ar in karɓa. Malam ya ja mana kunne a matsayinmu na Hausawa, ya ce a al'adar Bahaushe babu lalaci a ibada ma ta addini, ballantana a zamantakewa da neman abin duniya. Wannan shine dalilin da yasa za ka ga a yanzu haka kana da sana'arka ta gado, sai ka siyar, ka sai da gun, ka haɗa komai da komai, sai ka ba wani, sai ya ce cikin dare za ka ga miliyoyin kuɗi. Ka san idan da rabon akuya a jikin takobi, sai a siyar da takobin a sayi akuya, kura ta cinye kuma. Idan da rabon akuya a jikin kura ba? Eh, idan da rabon akuya a idan da rabon kura a jikin akuya, wallahi sai a sai da takobi a sai akuyar, kuma kura ta zo ta cinye akuyar. Saboda haka kullum malam a wannan bigiran na lalaci yana so ya jaddada mana cewa da babban bafade gara ƙaramin sarki, da ka zauna ƙarƙashin wani gara ya zamana kai kake cin gashin kanka. Don haka ga matasa masu tasowa, waƙar ƙaimi take maka cewa duk mai shiga gasa ta kokawa dole fa ya mallaki rago. Duk mai shiga gasa ta karo, duk wanda yake son ya zama wani abu a faɗin duniya, a ilimi, a sana'a, a komai, sai ka zage dantse, in ji marigayi. Hasali ma so yake ya gaya mana da yarfar da jini gara yarfar da gumi. A gurguje wani jigo na uku kuma sai ya ce ƙin jinin juna, ba ma son junanmu, in ji malam. Ƙin jinin juna. Gabaki ɗaya sai ya dawo ba ma son junanmu. Ni ina ƙin ka, kai kana ƙina, a matsayinmu gaba ɗaya da muke inuwa ɗaya. Malam ya ja hankalin Hausawa, ya ce ba al'adar Bahaushe ba ce. Shi ya sa sai mu ta tambele kamar jaki a cikin kara, saboda kullum kai ƙinka ake, shi ma ya ce ƙinsa ake, an rasa wa ake ƙi. Shi ya sa sai ka ga duk abin da za mu yi muna shan wahala saboda ba ma son juna. Kaga duk ƙoƙarin da Bahaushe zai, in ba zai so ɗan uwan shi Bahaushe ba, an yi ba yi ba kenan, an ba karuwa ajiyar kwarto. Ya nuna mana malam sai mun ƙaunaci juna a wasu baituka, mu so junanmu, mu so junanmu, mu taimaki junanmu, domin duk lalacewar tsohuwar kura wallahi ta fi saurayin kare. Duk lalacewar ɗan uwanka musulmi, wallahi Bahaushe ya fi wanda ba musulmi ba ɗan uwanka, duk sharrin da zai maka kuma. Saboda haka malam ya gargaɗe mu da mu guji husuma. Ya gaya mana Bahaushe bai san husuma ba, salamun salamun kullum ya sani. Ya ce maganar ƙiyayya mu manta da ita, domin komin zafin ƙiyayya ba za a kai ka kabari da ranka ba, sai ka mutu. Ka samu na suya a jikina, in samu na gashi a jikinka. Haka malam yake nufi. Ka taimake ni in taimake ka. Kar ya zama na ba ruwan wani da wani. Mahaukaci ya ga ubansa da kaya ce shige ba ruwan wani da wani.
Don haka malam yana nuna mana a harkar 'yan uwantaka, duk lalacewar saniya ƙahonta baya mata nauyi. Ka taimaki ɗan uwanka musulmi ba zai zame maka kaya ba. Sai na ƙarshe, tunda ana ta nuna min lokaci, gidadanci. Eh, gidadanci. Malam yana son ya nuna wa al'ummar Hausawa cewa tun azal kafin Bature ya zo da wayewar ras, domin sun karɓi addini kafin Bature ya zo. Shi ko mai addini shi ne shahararren wayayye, shi ya cika sharuɗa na wayewa. Saboda haka gangariyar wayewa malam yake so a yi, saɓanin haka ya ce gidadanci ne. Malam bai hana a hau kuka ba, amma ya ce a cire takalmi. Idan za ka waye, kai wayewa ta addini. In za ka yi gidadanci, kai gidadanci akan harka ta can shirme, amma a addini, in an ce ma mutum ya san addini, shine na gidigo a wayewa, in ji malam. Saboda haka malam a wannan bigire wasu 'yan baituka yana son ya nuna ma cewa farau-farau in ba nono ruwan tsari ne na banza. Duk wayewarka idan ba ka da ilimi, a gidadance kake na addini. Saboda haka a cikin 'yan baitukan nan malam yana son ya nuna maka cewa Bahaushe, kar ka bari a rena ka. Duk a inda kake baka da gidadanci, duk abin da aka kawo maka daga baya ne, domin dai an same ka cif da harshenka, adabi da al'adunka, kafin wani ya zo maka da wata wayewa, ga kuma addininka tun fil azal. Saboda haka a kalli Bahaushe a ce masa bagidaje, musamman mai cikakken ilimin addini, renin wayo ne. An ce da ɓarawo shiga ka fice, shige ka fice, ya ce har da kaya? Ai kwa ka san renin wayo ne. A nan malam yana so ya yi wa Hausawa ƙaimi cewa ko giwa ta lalace ta fi ƙarfin tallan miya. Ka fi ƙarfin a yi ma renin wayo a kira ka bagidaje, tun daga addinin ka cikakke kafin ma ka zo ka nemi harshen ka, adabi da al'adarka. Domin dai har abada hankalin dila ya ɗara na jaki. To, in ci gaba?
To ai Hajiya, lokacin ya yi.
To ana ya tsaya mun kamar Tsayuwar daka ni to yanzu.
Kaɗan ne amfani. Ai kaɗan ne amfani ko?
To shi kenan. Allah ya jaddada rahama a kabarin malam, Allah sa mu amfana da abin da muka ji daga malamanmu.
Allah ya saka da alheri, dakta. Wato idan muka ƙyale dakta ne da wannan usulubin nata adabi, to watakila har za a kira sallah magariba. Wani kuma yadda ta faɗa, ƙasida guda ɗaya an fitar da jigo. Ita ta ce a tashin farko ƙananan jigo, ta fitar jigo 100. Ta aka ga maganar ba ta rabin awa ba ce, ba ta awa ɗaya ba ce. Kuma ni ma ɗin a dole na sa na ce ta tsaya, amma akwai wani guri da na so ta zo, shine baitocin da malam ya yi wanda suka shafi rayuwar siyasa. Bayan duk su zancen a kula da sana'a, ai kaza, ai kaza, to na so ta zo wannan gurin inda yake faɗar zancen hakika ba sawaba ko salama ga wanda ya da girman Allah Allah. Ku bar cewa sawaba ko salama gaban ba mu tsaye da girman Allah Allah. Hakika ba sawaba ko salama ga wanda ya yada girman Allah Allah. Wannan baitin guda biyu malam ya dunkule ya ya kamata siyasar. To kuma na zunguro ta, ta ce wato miji ɗaya za ta ɗan faɗa abu akan wannan ɗin. To To, minti 1, amma kar ki ƙara a kan ɗaya. Bismillah, bismillah. Yawwa, bismillah.
To ai an ce da na baka da zan baka duk unguwa ta fi su. Tun da na ce ba ni lokacin nan, ba na yanzu ka shi ka ce ungo. Wato daga cikin baitukan nan ƙwarai akwai inda ya magana akan ƙazamar siyasa. Ka hana ni rawar gaban hantsi ne. Shi yasa
Iyayen ma ake so a bawa lokacin.
Malam a wannan 'yan baituka ƙoƙari ya yi ya fito mana da sahihiyar siyasa, siyasa islamiyya, siyasar da muka gada aka same mu a kanta tun lokacin ana ce da bature zaki, ya same mu da siyasar mu islamiyya. Don haka malam ya yi mana kusa, ya yi mana ahir da ƙazamar siyasa. Domin dai ƙazamar siyasa ita ce tushe ta tsiya a cikin al'umma. Ka san ku an ce tsiya toshi da kare ranar sallah. Hasali ma duk wannan damal-damal da ake, wala malam sai da ya hararo, kai ka ce a ɓangaren siyasa ɗazu da ƙarfe 4:30 ya rubuta wannan ƙasidar. Ka ce yanzu za ka ce malam ya ce na'am. Ya hararo, ya hango komai, ya baje shi cikin carbi na tunani da zalaƙar iya azanci, ya jere komai. Ya ce mu kiyayi falwa juna da yi wa juna ƙazafi da sharri da kitifi da kisisina da duk abin da kake zata. Malam ya ce tukunya mai bori wallahi jikinta take ɓatawa kullum. Mu a karan kanmu muke yi wa kanmu mahangurɓa. Hasali ma yana son ya nuna mana cewa daga wannan ƙazafin da sharri a cikin siyasa ƙazama ake zarcewa a yi mummunar siyasar da ba za ta gyaru ba wani lokacin har a rasa rai. E mana, to ai ɓarawon raƙumi daga daddawa ya fara. Daga zage-zage da ƙazafi ake farawa a siyasa, sai a zarce har neman rai. Saboda haka malam yana so Bahaushe ya tuno cewa da tsarin shugabancin shi, da tsarin zamantakewar shi, da na kasuwancin shi, da tsarin malantar shi, da tsare-tsarensa ga baki ɗaya babu hargitsa balle. Siyasa ce islamiyya. Don haka ina ruwan kuturu da zobe ko da daga Tarabulus yake, ina ruwanmu da ƙazamar siyasa?
Babu. Allah ya saka da alheri. Ɗan kalmar da zan ƙara shi, wannan baitukan guda biyu sun ba da hoton ya malam shi yake kallon siyasa. Cewa mu bar cewa siya abin nan sawaba ko salama ga man ba mu tsaye da girman Allah. Allah. Sawaba da salama shine NEPA da NPC. Yace haƙiƙa ba sawaba ba salama ga wanda ya yada girman Allah Allah. Duk wanda ya ce ba ruwansa da addini to ba shi da sawaba. In ɗan sawaba ne ma'ana ɗan NEPU, dan an san ma'anar sawaba da Larabci. Ba shi da salama, an san salama da Larabci, in ɗan NPC ne. Wannan shine hoton malam a matsayinsa na uba jagora mai kuma nusar da jama'a akan ina ya kamata su fuskanta a rayuwarsu ta duniya. Shi yasa sai muka yi mamakin Yanzu ga su na Sa'ad Sabo Ɗanbatta ya fi shekara 90. Duk mun tambaye sun ce su ba san sanda aka wani abin ba. Saboda haka Abin da ya sa, saboda mu ne usurar malam, duk abin da za a faɗa akan malam, to ka tabbatar an yi kafin ka faɗa. In ba a yi ba, to babu hujjar da za a zo a nemi sai an ƙaga wa malam wani labari. Shi malam zama ya yi uba ya nuna mutane cewa da NEPAn da NPC, abin da ya kamata ka fara tsaya ka kula da addini, sannan wannan kuma ya zama a matattakala ta biyu. Ka fara ginshiƙe addini, sannan kuma wacce ka zaɓa, NEPA ka zaɓa, NPC ka zaɓa, amma dai ka fara tsaye da girman Allah Allah. Wannan su ne maganar malam. Amma zancen cewa ana ta ne a Facebook, wasu kuma suna ta damun mu, har mun ma tuntuɓi, mun yi magana da shi mutumin, sai ce wai a wani littafi ya gano. To kafin ya gano a littafi, ya kamata ya zo ya samu waɗanda su ne ahalin malam, ya ji an yi, dan duk waɗanda suke baƙayan almajiran malam wanda sun shekara 80, 90, sun ce san an yi wannan ba. To ta ƙaƙa wanda na san shi mai jawabin bai fi sa'a na ba, ta ina ya san an ya samu an yi wannan abun? Saboda haka da Allah ya kamata da sunan in za ka yi ɗan jarida, to kar ka ɓata kariyarka ya zama ka nuna cewa baka san aikinka ba. A taƙaice, kafin a ba da dama ga masu ɗan tambaya, suna na ga sai dai mu sa mutum biyu kawai. Muna maraba da shugaban taro, wato Profesa Musa Tukur Yakasai, Vice Chancellor na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da take Wudil. Muna fatan an zo lafiya. Haka na akwai Malama Fatima Muhammad Fage, ita ma daga cikin manyan baki. Akwai wakilin a mataimakin shugaban Hizba, Dr. Mujahid Aminu Din Abubakar, ya turo wakilinsa Malam Ismaila Magaji, shi ma mune masa barka da zuwa. Yanzu a gurguje cikin minti 2 ko 3, a takardar na rubuta cewa za a ba da dama a tambayoyi. To wataƙila saboda yanayin lokaci, ko da mutum biyu suka yi tambayar aka ba su amsa, sai mu je ga abu na gaba. Akwai dai mutum ɗaya da ya fara tsallakowa ya bani sunansa cewa yana so zai tambaya, Barista Nasir Haruna Kabara. To ina ga da kuma wa za mu ƙara, amma zan fara da ɓangaren manyan higher table tukunan. Akwai wanda yake da tambaya a faifa ta farko ko faifa ta biyu? To sannan sai mu zo nan in babu a nan. Barista, sai ka ƙaru tambayar ka a faifar Profesa Rabi'u ce ko faifar da ta faifa ta farko? To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya ta ga Profesa shine, Profesa ya fito ya yi maganganu masu ratsa zuciya, ya faɗi irin gudunmawar da malam ya bayar a harshen Larabci da kuma irin rubuce-rubucen da malam ya. Bayan nan kuma ya kawo wasu malaman a nan Kano da suka kwaikwayi irin wannan abubuwa na malam, wanda su ma sun yi abin alheri, kuma abin alheri ne ina nan a buɗe har yanzu mutane suna amfanuwa da shi. To akan muku wallahu, tambayar da zan yi guda ɗaya ce. Alhamdulillahi, cikin fadla Halifa ya taɓa tura na karatu, na je London na shekara 2. A unguwar da na sauka a can akwai wata 'yan labirare. Na sauka a Kings Park, a nan gida na yake. To in na fito da sanda je makaranta, ina ganin wata 'yan labirare ce, 'yan ƙanƙanuwa ce, kujerun da suke cikin ta ba su fi guda ko 10 ko 12 ba. Sai ga an rubuta sunan ko Lumfule, ko in na tafiya na je Stratford, sai ka ga an rubuta sunan wani. Sai ran nake tambayar wani, mun haɗu da shi a masallaci, ce wannan ɗan ƙanƙanuwar abin, sai i ai wannan labirarin da kaga an yi ta, wani babban mutum ne shahararre mai ilimi a da, shi ne ba da shawara akan kaza akan kaza. To shi ne sai gwamnati ta yi wannan labirarin, ta ɗauki masu aiki suke kula da shi, a zo a zauna ana updating duk wasu littattafai da ya yi da duk wani abubuwa na littattafai shekara ɗaru ɗaru za a gansa a ciki. To wai mu a duk irin wannan alheri da malaman nan namu suka yi a wannan gari namu Kano, wannan isa gwamnatoci suke mai da su karan bara ne? Akramakallahu, ba za ka ga a yau an ce ko gidan Shehu Malam Nasiru Kabara, ko gidan Shehu Malam Atiku, ko gidan Bala Mai Yabe, a ce ga gwamnati ta sai wani guri ta yi wani abu. A'a, gwamnati ce ta ɗauki wannan abu saboda 'yan garin nan ne. Yanzu a garin Kano, lauya ne ni, ina abin nan, yanzu ƙasa a da saboda zaman lafiyar Kano, in za ka siye ta 100,000, yanzu sai ka sa miliyan 2, miliyan 3 ka siye ta saboda zaman lafiya, kuma albarkacin waɗannan mutane ne. To wannan yasa abin ne ya zama haka, ko kuma akwai wani ƙoƙari da ake yi domin a tunasar da su, domin su ma su kwaikwayi waɗannan mutanen? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Dama ce barista, tambayar taka ta yi tsawo har tana nema ita ma ta zama lacca. To sai akwai shi ma Dr. Aminu Sadi Gabari ya ce shi ma yana da tambaya. To ban sani ba shi ma a wace faifan ce. To bismillah, bismillah dokta. Daga cikin manyan malaman Larabci na wannan kwaleji mai albarka. Yau kuma muna maraba da Dr. Adamu Dukko da kuma wakilin Dr. Abba Amani Inuwa. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mai girma baban mu Halifa, da girma Professor Abdullahi Barau da manyan professors. A suna na Aminu Sadi Gabari. Tambaya nake so na yi ga wanda ya gabatar da paper, malaminmu Professor Rabi Sa'ad, a matsayinsa na jagora. A ranka ya daɗe, a manhaji na Larabci da ake koyarwa, da aka koyar da mu tun daga firamare, jiniya, siniya, har diploma, har jami'a, duk sanda ake koyar da wasu darussa na nahawu misali, ko na balaga, ko na adabi, sai mu ga shawahidun da ake kafawa daga maganganun malamai ne ko na Larabawa da sauransu. To tambayar shi ne, ba zai iya yiwa a manhajinmu ya zama na cewa muna ciro Larabcin wayannan malaman namu, ya zama su ne muka saka su muka cike shawahidun ba? Shi ne tambayar.
Allah ya saka da alheri. Kusan ina da a to ai saboda ɗayan ma ta isa, lokacin muke kallo. Tambaya biyu ya ce zai, nace ɗayar ma ta isa saboda muna buƙatar lokacin, akwai manyan baƙi da za su yi jawabi. Ina ga profesa sai a taso a ba da amsar waɗannan tambayoyi guda da to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Game da tambayar farko, a gaskiya masu bincike suna da masaniyar cewa daga cikin matsalar da masu bincike sukan fuskanta wajen ƙoƙarinsu wajen binciken ayyuka na magabatanmu daga wajen jikokinsu shine matsalar haɗin kan a baka damar ka duba waɗannan aikace-aikace daga wajen magada. Saboda yanzuruna al-ba'd minha nazarata taqdis, wa anta yanzuruna ilayka ka'annaka tatajannas aw yataqazzazuna minka. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, a laburorinmu na jami'o'i da na manyan makarantu suna samun gudunmawa, Allah ya saka da alheri, daga magadan waɗannan bijiman malamai. Ba na mantawa, kamar a jami'ar mu ta Bayero, Allah ya ji kan Malam Ibrahim Umar Kabo, akwai janah nasa, littattafansa ne bayan rasuwarsa magada suka kawo aka jibge su a nan. Sannan kuma sassan nazarin harshen Larabci na dukkan jami'o'inmu na Najeriya kamar 34 suna yin bincike, suna yin rubuce-rubuce wajen taskace waɗannan ayyuka na waɗannan malamai da suka bari. Saboda haka ba a bar su haka sasakai ba. Kawai dai maganar da kai cewa gwamnati ba ta kimanta su waɗannan malamai da gudunmawar da suka bayar irin yadda ya dace, zan yarda da kai a wannan ɓangare.
Amma akwai ɗan wasu abubuwa da suke faruwa, shi yasa wasu abubuwan ba sa afkuwa. Tambaya ta biyu da dakta yake bayani, yake neman bayani a kai shi, ita ce cewa ai wato waɗansu rubuce-rubucen da malamanmu suka yi, gaskiya ba wato bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Sai wanda suka yi karatu mai zurfi suke da damar fahimtar waɗansu daga wannan ɓangare. Don haka ka sani cewa a Dirasatul Ulya, postgraduate studies, yawanci akan taɓo wani ɓangare na waɗannan ayyuka na wannan manyan malamanmu. Sannan kuma a manhaji tsoho da sabo na jami'o'in Najeriya na nazarin harshen Larabci, akwai abin da ake kira wato nazarin adabin Larabci na malaman Afirka ta Yamma, da kuma darasin da ake kira nazarin gudunmawar malaman harshen Larabci na ƙasar Hausa. Sannan kuma akwai darasin zaɓin wato special author, wato marubuci na musamman fitacce a yi rubutu a kansa. Don haka a sassan nazarin harshen Larabci na jami'o'in Najeriya da Afirka da duniya ma, zan iya faɗar haka, suna yin rubuce-rubuce, suna kulawa da ayyukan irin waɗannan malamai namu. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai kawai idan aka daɗa ba buɗawa, to wannan yana daga cikin abin da yake mai kyau. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alheri. To, shugaban taro ya ce shi ma zai ɗan ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma babanmu, kuma abin koyi, abin alfaharinmu, girma, na zo akan maudu'in da dakta take maganar ko take faɗa ko take ɗiƙin wani ɓangare daga cikin abin da ya bayyana abin da Bature yake vision da deep philosophy da knowledge irin na ya girma Amirul Jaish, Allah ya masa rahama. Wato na nemi alfarma wajen shi mai girma Halifa na taliki a ba da ansar wannan abin. Bai kamata a ce ni ne zan fasa kwan wannan aikin alheri na shi mai girma Halifa na kafa jami'a, wanda ni a ganina, kamar yadda abin da professor yake magana, mun bawa curricula da kuma jami'o'i da Bature ya zo ya ɗabbaƙa bisa irin curricula ɗinsu da sauransu, su zo su bayyana mu waye, nagartanmu da ƙoƙari da kuma zurfin ilimi da contribution ɗin da malamanmu suka yi, wanda kuma kamata ya a ce mu ne ta abin da Bature yake cewa za mu blowing our trumpet, mu za mu busa ƙahonmu da kanmu, saboda mu muka san kanmu, muka san kuma gudunmowar da irin su Maulana Nurjai suka bayar. Wani abu guda ɗaya da ya sa mun je a cikin abin da presenter suka yi cewa a ita University of Lincoln an yi ta yau shekara 37, kuma a cikin vision da philosophy ɗinsu sun dunkule matsaloli da suka faru a wannan garin Lincolnshire. Yana cikin garin da yake na farare kaɗai, ana ta yawan, yana cikin wanda suke samun yawan kamar irin abin nan suicide da dai matsaloli da yawa. Saboda haka sai aka yi wata jami'a yadda za ta yi addressing duk wani matsaloli da transportation system ɗinsu, kasuwanci ya yi baya a garin, abubuwa dai duk gaba ɗaya, sai suka yi saka shi a cikin. Yanzu abin da suke cewa, a cikin shekara 25 Gaba ɗaya economy ɗinsu ya tashi, industries ɗinsu sun tashi, ga daidai da art and culture gaba ɗaya, daidai da wasanni, albarkacin wannan jami'ar gaba ɗaya economy ɗin garin ya canja. To akan wannan ne sai nake, Allah ya sani, Maulana Amirul Jaish shekara 40 da suka wuce, tun gaba ɗaya ba za ka ƙirga private school guda biyu uku a northern ko a ƙasar Hausa. Muke da Tarasu, muke da Ma'ahad, muke da gasu gasu gasu, kai ta faɗa. In za ka ƙirga mutum biyu, uku, huɗu da suka yi ba wa ilimi na za'i, ilimi na addini, na soro, na islamiyya da na bokon ma, wanda suka yi participating tun lokacin da NA take so a ƙarfafa a middle abin, ake ƙoƙarin gina da sauransu, aka yi amfani da iliminsu da experience da exposure ɗinsu aka yi. Malam da rubutunsa ya nuna cewa gaba ɗaya ba wai rubutu ne ya yi na 'yan firamare ko na 'yan sakandare ba, kamar yadda malam yake cewa a jami'a ma ya kamata a ce reference material ne na postgraduate students. Amma Muhammadawa, shekara shekaru da rasuwar malam, Allah ya masa rahama, a ce babu wata jami'a da aka yi da za ta rinka lura da kuma duba ayyuka na malam da masoyansa da kuma wannan. Ni ina ganin wannan gap ɗin shi ne ya haifar da kamar rashin irin waɗannan abubuwan da a yi ta numfasa maganganu da ya wannan. Ina so a tuna a ɗan kwanakin baya, duk maganar shekara 30 baya, private makarantu na jami'o'i a ƙasar nan nawa ne? Wanda zan ce has no business in terms of ba su da abin cewa, ba su da abin yi, sun zo sun shiga da kame-kame, yanzu suna da jami'o'i, jami'o'in sun hayayyafa. Mu da muke da abin faɗa, a ce har yanzu ba mu da jami'o'in da za mu ce mun yaye ɗalibai da za a ce mun tura su limamai a masallatu suna karance-karance akan ayyuka na karatu malam da irin wannan abubuwan da aka yi na literacy da literature da sauransu. Ya kamata a ce magana ake ta a yanzu akwai faculty guda da yake lura da wannan karatuttuka malam. In ka duba yadda ilimin aka faɗaɗa shi, ya kamata a ce duk waɗannan mutane yanzu a ce an wuce gurin. Alhamdulillahi, yunƙurwar da mai girma halifa ya yi, ni ina ganin insha Allahu an zo gurin. Kuma kamar yadda nake magana, ɗan ne dai a yi mana gorin ma'aikata ko malamai ko kuma daktoci ko farfesoshi. Kai ka tara farfesoshi kawai da suka yi ritaya, ka ce za su zo su rinka ko da visiting ne suna ba da gudunmowa a faculty da zai duba harkar Sufism, harkar ilimi da aka fitar na irin tarbiyya, ilimi na to ai ina ganin ba sai mun biya ba, a nan za a iya samu. Na taɓa jin wata lacca da Malam Umar Sani Fagge ike abubuwa da ya ji, ya fahimta, ya koya, kuma abin da shi ma ɗan masanin Kano yake magana wajen basira da wajen a gane. To irin waɗannan idan ba a fito da su an sa su akan platform ɗin na jami'a ba, sai yaushe? Saboda haka ni abin da nake kira, tunda Allah ya fito da wannan, a faɗaɗa tunanin irin kuma za a iya a collaborative abu dai. Ina je University of a United States, University of Wisconsin. Su University of Wisconsin system suke da shi. Za a ce misali na legal ga professor, duk yanzu kusan vice chancellor nan da wanda suke Muhammadawa ne. Za a ce muna da affiliation da legal abin nan a ɓangaren Arabic da Islamic abin nan. Mun je can ga shehi nan makarantar da take abin, mun yi collaboration a ɓangare na kaza, irin aje irin wata. Saboda haka sai kaga an yi multi campus tsakanin Ma'a da Turasu, kowanne campus ne na university. A yi yadda za a yi magana ce ta a yi designing academic brief da kuma za a fara using wannan kafin ka ce wannan da shekara 5 in Allah ya lamunce, dream na malam na jami'a biyar iya aiki.
To, a ƙarshe ina ƙara taya shi mai girma Ifa da kuma gida wannan yunƙuri da aka yi, da fatan Allah ya yi wa rahama, Allah kuma ya sa wannan abubuwa na alkhairi ya rahamarsa, Allah kuma ya sa lafiya.
Amin, Profesa, Allah saka da alheri. Kuma bil munasaba, zancen rubuce-rubuce, dama a tsarin mu yanzu idan an yi addu'a an fito da samfur na mahaɗuɗat rubuce-rubucen da malam ya yi, ga su nan a waje, cewa idan an fita shi ne hatimar da manyan baki za su yi su ga wani ɓangare na rubuce-rubucen malam. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Yanzu saboda yanayin lokaci za mu tafi kai tsaye zuwa wato ta'aliƙanmu guda biyu. Ta'aliki na farko shine malaminmu Profesa Sheikh Umar Sani Fagge, wanda bayansa kuma sai ta'aliki na biyu Sheikh Ibrahim Khalil. Saboda haka a yanzu za mu roƙi Profesa Sheikh Umar Sani Fagge domin ya zo ya gabatar da ɗan ta'aliki cikin ɗan minti 5 zuwa 10, sannan bayansa kuma sai Malam Ibrahim Khalil.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Gashi na zo gidan biki babu zani. To, ni abin da zan ɗan tofa tun da ban san zan ce komai ba. Na farko dai, abin da mai lakca na farko ya tafi a kai, cewa akwai buƙatar a dinga shirya nadawa ilmiya a kan malamai fitattu na ƙasar nan domin fito da irin ayyukansu kuma duniya ta san wannan. Wannan shi ake kira fa'ilun hadari. In kana so ka canja mutane daga wani hali mara kyau su koma mai kyau, to sai kana ɗauko musu ayyukan magabatansu na gari kana zube musu, za su samu wannan. Sannan kuma duniya za ta san cewa mu ba kanwallasa ba ne. Allah ji kan Malam Ibrahim Umar Kabo, yana cewa ina ma lokacin da Shehu Abdullahi ibn Fodi ya bar Gwandu aka dakatar da shi a Kano, ya kuma koma Gwandun, ina ma an bar shi ya wuce. Da ya je Misira suka aka ce mai ilimi ne, to za su tinkare shi da karatu. Shi kuma daman nan yana yin baya-baya, to zai saki jiki ran nan yadda ake tukuri na Alƙur'ani haka za a yi tukurin karatu. Saboda ƙimar mu ta ƙaru a idon duniya. To irin wannan yana da kyau. Ina ƙarfafa masa gwiwa kuma ina jan hankali akan mu koyi mu kuma mu aiwatar da wannan. Na biyu shine, duk wani abin da muka ji an faɗa, to abin da ake nema a gurina da kowa a nan gurin shine mu ma mu yi ƙoƙarin kwatantawa. Fatashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil kirami falahu. Abu na uku shine, a wannan zamani ana yin waƙoƙi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waƙa ta yabon Annabi alaihi salamu sai mutum ya iya abu farko. Na ɗaya sai ya sha karatun hadisi ya ƙoshi. Na biyu sai ya karanta shama'ilu ya ƙoshi. Na uku kuma sai ya koyi mada'ihu. Saboda magana akan Annabi alaihi salam mujinan ne ya ci. Wannan nan za ka taɓa wani abu jini ya tsinke. Saboda haka waƙoƙi irin wanda Maulana Amirul Jeshi ya gabatar, to irinsu ya kamata a ɗauka. A nan ne masu waƙoƙin Hausa za su gane irin kalmomin da ake iya gaya wa masu daraja da kalmomin da ba a gaya musu, da irin salon da ake. Wannan su ne ɗan abin da zan iya cewa, sai dai a ƙarshe, kamar yadda aka ce malam ya gabatar da wata fefa a jami'a wadda aka rubuta ta a cikin wato mujallar da ake ta jami'a,
A wannan ne na ga rubutun da malam ya yi dangane da gudunmuwar da malaman ƙasar nan suka bayar. To a nan ne na ga littafi Ashamilu, wanda wannan Shamilin a kansa ne PhD, kuma na sami kwafi a gidan malam, na samu wani a Sokoto, na samu wani a gidan Malam Ibrahim Umar Kawo. Lokacin da na tambayi Ustazu Tijjani Rabi'u, Allah jikansa, ina neman ƙarin bayani, da na gaya masa littafin, sai ce yau rabona da jin sunan wannan shekara 18 da na taɓa ji a bakin malam na Kabara, ban sake jin sunansa ba sai yau a bakinka. Wannan muna fatan Allah Maɗaukin Sarki wannan taro da aka yi ya sa albarka a cikinsa, sannan ya sa mu ɗauki hannu abubuwan da malam ya ja hankalinmu da waɗannan kasidu da baiwar Allah nan ta gabatar, Allah ya sa mu fahimta. A ƙarshe dai, Bahaushe hakika ba maƙiwaci ba ne. In kana so ka gane haka, ka duba ka ga matsalar kishiya da kishiya take ta na taɓa ki da alheri, kishiya ta taɓa kishiyarta da bakin wuta. Amma duk da haka Bahaushe saboda baya son zaman banza sai da ya ce da zaman banza gara aikin kishiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi da wayannan gwalale-gwalan kalmomi a taƙaice. To a yanzu mai ta'aliki na biyu shine Sheikh Malam Ibrahim Khalil, wanda daga shi kuma sai jawabin babban bako Profesa Ibrahim Satatima, wanda shine Dean na FAES na BUK. Yanzu za mu saurari jawabin, wato ta'aliki daga Sheikh Ibrahim Khalil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A hakika wannan taro da muka taru saboda tunawa da wannan bawan Allah wanda Allah ya masa baiwa. Wato daga cikin abin da za mu kalla na wannan bawan Allah shine iya mu'amala da iya siyasa da iya zama da mutane, wanda yake wannan ya sha kan ragowar mutane har yau. Saboda za ka ga saboda tawalu'unsa, bayan da za a yi ka zo ya san ka bai san ka bai nuna maka rashin sani babu, ko kuma ya nuna maka wani abu da za ka gane cewar wannan bai damu da kai ba. Kuma zaka kalli yadda saboda tawalu'unsa da tausayinsa da ya dinga ciyar da karnuka, saboda yana ganin cewar wato ba damu da rayuwarsu ba a wancan lokaci. To haka muka koma kuma za mu ga cewa wato da ya kai magana kan waƙa akwai irtijali. Yanzu nan zai rera waƙa da Larabci ba tare da an shirya ba, ko kuma ya ta da Hausa ba tare da an shirya ba. To kaga duk wannan wani abu ne. Sannan akwai wani lokaci da yake fassara Qur'ani da ake cewa "Fala tasma'u illa hamsa", ya ce ba abin da za ka ji sai hmm. To kaga wannan kalmar, wato tun da abin da ba zai fassaru ba, amma ya gaya maka hotonsa, taswirin fanni ke. Kuma yana jin Turanci, amma ba cewa yana yin Turanci ba, saboda fiye da shekara 40 da suka wuce a SAS aka zo aka yi taro, yana yi magana kuma ana fassarawa da Turanci. To sai mai fassara da Turancin ya fassara Larabcinsa ba daidai ba, kuma ya gyara masa kayansa. Ka ga yana saboda lokacin da ya ce "Inna mushkilata hadha din banuhu", sai ce "The problem of this religion, the founders." Kaga ba daidai fassara ba. Ita ba ga ce ba ga ce. Kaga ke na ashe wato ba za ka ce abin nan ba ne. Sannan kuma waye ne, ba malami waye kamar sa. Allah ba shi wayewa, shi yasa ba a fahimtarsa ta daɗi sai mai hankali. Makarantarsa ta Turas da aka zo ake ƙoƙarin cewa za a rufe ta, aka ce za a yi jarabawa, Amma fa idan ɗaliban da suka faɗi za a rufe makaranta, ya ce a je a yi, kuma Allah ya sa suka cinye. To kaga wannan ya nuna ikhlasinsa, kuma shi ne farko wanda ya ƙoƙari ya ga makarantu na ilimi sun zama irin na zamani, domin su zama cewa sun tafi da zamani, ga kuma juriya da haƙuri. Domin ba mutum yana juriya da haƙuri ba za ka ɗauko ra'ayi a yi rigima da kai kuma ka ci gaba da tafiya ba, har kuma ya zo wannan ra'ayin da fahimtar ta ɗore. Wannan ba ƙaramin mutum ne zai yi wannan ba, sai da ikhlasi. Kamar yadda lokacin da ake ganin ga zaɓe ya taho na 1978, Najeriya hankali tashi saboda saɓanin malamai, aka ɗauki malamai cewa su zaga duniya. Malam Abubakar Gumi ya dubi Malam Nasiru Kabara, ba shi ke gaya a gabansa ba, ya ce wallahi Malam Nasiru da gaske yake, yana da ikhlasi a zuciya. To kaga wannan ikhlasin shi ne ke taimakonsa. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, jawabi shi ma na ɗan minti 1 zuwa 2 shine jawabin wato babban bako, Profesa Ibrahim Garba Statima, wato Dean na Faculty of Art and Islamic Studies, Jami'ar Bayero. Profesa, bismillah. Lokacin namu dai an sanya magariba ta taho. Kuma ina zaton kafin Profesa ya ƙaraso, mai cikin abin da shi Dr. Aminu Sani Gabari yake nufi cewa a tsika sa abubuwan malam a makarantu kamar tun daga tushe, irin su Yassar Alai na darsa wata karara ɗin nan da ake yi da a firamare, to a dawo da ita, su Begen Muhammadu ya zama suna cikin syllabus. To irin wannan ina jin su Aminu Sani Gabari yake sa. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ba wanda ya fi ni farin ciki. Gani na tsaya gaban mahaifina Farfesa Abdulrashid. Gani kuma na tsaya gaban malamina wanda ya koyar da ni, Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo. Ga kuma na tsaya gaban jagoranmu Khalifa. Allah ya ƙara lafiya. Duk manyan baƙi ba zan iya lissafawa ba. Assalamu alaikum. Da ake maganar adabi, na so a ce abokiyar karatu na ƙanwata Asiya ta yi maganar adabin na Hausa. Malam ya ce ko jefa hoge sama tabbas za ya sako, ko ya yi nisa ƙiƙa babu mai waƙasa ta shirya ta Rahamanu. Can kuma a waƙar Jalla Sarki Son Ka Nake, wai yake cewa kowa ya ce ya gane sifar Allah ya yi ƙarya ne, zuƙa nake. Kalmar hoge, kalmar zuƙa nake, ai tun kan ai ɗaran tsofaffin kalmomi ne da idan aka je na tabbatar 'yan ƙasa da shekaru na, a yi haƙuri yaya. To ga babanka baka faɗar shekarunka, wani bai san hoge ba, wani an zo ana magana zuƙa naƙe ma bai sani ba. So malam na legal, ka je ka duba littafi na da ina alfahari da shi, kundin digiri na na biyu da Professor Abdulkadir Ɗan Gambo ne ya duba, ana duba ayyukan malam. Waɗannan misalan suna nan a cikin tarsashin adabin baka, cikin mai rubutattun waƙoƙin Hausa. Hujja ana dubawa. Abu na biyu da nake son na ce shi ne na gode wa Allah da aka tara wannan taro, kuma ina matsayin shugaban tsangaya da kusan malam ne ya raya ta, Professor Rabi Sa'ad, Professor Yahaya Imam, Professor Matabuli da ga babanmu Professor Shehu Kabara, dukkaninsu bujiman malamai ne waɗanda suka ɗabbaka koyar da Larabci, wanda daga nan kusan dukkanin sassa da ake koyar da addinin Musulunci da Larabci suka ɗabbaka a jami'o'in Najeriya. Tana second generation ko rukunin jami'o'i na biyu da Daga nan ne kuma aka fara yin tsangayar da nake jagoranta a yau, Faculty of Arts and Islamic Studies. Na san sanda Halifa yake jarabawa ƙarshe ya yi wannan faculty. Don haka abin da zan ce, Professor Rabiu Sahar ya buɗe fage, kuma malam ya yi ta'aliki da cewa a jaddada. Mu ɗauka wannan share fage muka fara. Ƙalubale a gare mu da jagororin Arabiya, da yarda Allah, in muna nan shekara mai zuwa za mu kira conference mu duba wani abu da ya shafi rayuwar malam a kan ɓangaren Larabci. Ga misalai na biyu kawai da na bamu a Hausa, waƙoƙin Hausa da ya yi da Bazallahi yana nan ɗaya daga cikin jikokinsa. Na duba littafi da ne masa ta'aliki, ne masa gyara tun ina FCE, ina jin da waƙoƙi sama da 40 waɗanda malam ya rubuta cikin ajamin Hausa. Ba maganar na Larabci. Na Larabci kuwa idan na shiga matsala sai in ce: Ya Rasulallah, khudh bi yadi wa tadarakani, anta ya mukhtar mustanadi wa ilayka yawma adda'i anni walidukum fasa tarbau in akun Salman baitukum fasa ahwa safina. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki.
Jama'a, wani Yawa.
Don haka minti ɗaya. A yi haƙuri, a yi haƙuri. A wai taron muna gode wa Allah, muna gode wa Allah. Mahaifina har ya koma ga Allah subhanahu wataala, sallar isha a gidan Ƙadiriya yake. Zai sallar magariba babban masallaci, sannan zai tafi gidan Ƙadiriya a sa albarka. An yawa to ina godiya ga Allah, kuma da yarda Allah, Professor Matabuli, idan mun koma mu fara ƙoƙarin tsara conference ɗin nan da za mu yi shi akan Halifa. Lokaci na ya kusan karewa a matsayina na dean, amma zan yi ƙoƙari da yarda Allah kafin ƙarshen lokacin nan mu yi wannan conference. Muna fatan za mu gayyace ku. Allah ya ba mu nasara. Ah, honorable, na gode ƙwarai.
Allah ya saka da alheri sa. Kuma wani karatu aka biya a nan, abinda ba ku sani ba, wato gidansu duk professors ne. Shi professor dean ɗinmu, wato mai gidanmu a jami'a wanda ya jawabi yanzu, to ƙanin professor vice chancellor na Khairun ne, shakikinsa ne. Saboda haka da aka yi masa liƙi, sai ga cewa to ba ya zo ya kawo wa wansa liƙin don girmamawa, shi kuma wannan nasa sai ya kai wa Halifa. To wannan kaga wani karatu aka yi yanda al'adar Malam Bahaushe da ake faɗa kullum, kabbir kabbir. Shi profesa ne, wansa profesa ne, amma an yi wani abu sai ya nuna yana da wa a gurin. To Allah ya saka da alkhairi.
Na yi kuskure ma, domin shi ma akwai yayansa, Profesa Sani Hamis, mahaifiyarsa kanwar mahaifiyar mu ce, Hajiya Asma'u, Allah ya gafarta mata. So na yi kuskure, babban yaya, ina neman tuba.
Allah ya saka da alheri. Kuma wannan zama namu, ko iya wannan kalmar ta ƙarshe ya haifar ta profesa dean na faculty ɗinmu, cewa a dalilin wannan zama jami'ar da kusan ka iya cewa a Najeriya, duk da ABU ce ta kyankyashe ta, amma ana zancen Bayero University a ranking na universities ba duk Najeriya an yi ranking da Bayero University ta ce gaba. To wannan jami'a kuma a faculty da shi ne ɗigon ba na asalin farko na jami'ar Bayero shi ne FAES, su ce cewa saboda wannan taron yanzu FAES za ta shirya International ko national conference akan malam, to ko iya wannan aka tsaya, wannan zaman namu ya ci riba. Saboda idan jami'a za ta conference, ba irin taro ne na irin namu ni da kai ba, a'a, manyan masana ake gayyatowa daga jami'o'i su zo a yi kishin baki akan wannan kadiyar. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu a biya ta gangara, abin da ya rage shi ne jawabi guda biyu: jawabin mai masaukin baki da kuma jawabin mai Maulana Khalifa. Mai masaukin baki ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifa. Kuma dama ana cewa iza gaba aslul mar'i anka wa lam tajid khabiran bihi yundika an aslihi fi'lu. In baka san asalin mutum ba, dan gidan waye, kalli aikinsa. To aikin da mai girma Provost Professor Balarabe Abubakar Jakada ya yi, tun da muka zo muka ce za a yi taro a kan malam, ma'aikatansa suna gaya mana ya yi tafiya, yana dawa ce musu ya magana taro na haka, ba ma taron halifa ba, tun yana can yake aikowa, kuma muna zuwa gurin, duk abin da kuka gani a gurin nan shi yasa aka tsara shi. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kai ka san daga babban gida ya fito, kuma na san ana maganar karatu wato na fiqihu, karatu namu na gida na gargajiya, aka ce Malam Abubakar Jakada, to duk wanda yake mai harkar ilimi a ƙasar nan to ya san waye Malam Jakada. To Allah ya saka da alkhairi, wanda mai girma Provost ɗa ne a gurinsa, shi isa ko ba komai muka ga ayyukan alkhairi. Saboda me? Saboda daga gidan alkhairi aka fito. Mai girma Provost, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A duba da yanayi na lokaci, kuma muna dab da sauraron babban jawabi na wato ainihin jagoranmu kuma shugabanmu Khalifa. To ina ganin ina so zan ɗan taƙaita musamman dangane da gaishe-gaishe, sai dai kawai in tabbatar da jinjinawa ta ga manya-manyan malamanmu da suke a wannan waje, da kuma wato ainihin wakilin kuma Sarkin Dutse shi ma da yake a wannan waje, da ragowar manya-manyan jama'a da suke a wannan waje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gaskiya karo na farko da 'yan babban kwamiti na shirya wannan taro ko wannan lakca suka nemi zama tare da ni domin su shaida mun cewa jagoranci na wannan gida ya yanke hukuncin za a taho kwalejin legal domin a gabatar da wannan lakca da wannan taro. Ni abin da na fara ce musu shine su miƙa godiyarmu. In na ce godiyarmu, ina nufin godiyar abokanan aiki na malamai na wannan gida da kuma wato ainihin ɗalibanmu na kwalejin nan, su miƙa godiyarmu ga Khalifa dangane da yanke wannan hukunci na a kawo mana wannan taro mai albarka wannan gida. Hakika mu mun tabbatar an girmama mu. Na biyu kuma sai na kalli shugaban kwamitin, babban kwamitin, Ambasada Hamisu Takalmawa, sai na shaida wa 'yan uwana da suka kawo wannan ziyara cewa ɗan uwana ne kuma abokin karatuna ne. Shekara 48 muka shiga makaranta ta sakandare. A lokacin saboda babba babba ne, ƙarami ƙarami ne, ba mu isa ma mu saka wando dogo ba, da gajeren wando za ka dinga yawo. Haka muke yawo da gajeren wando da Ambasada. Ga ɗaya daga cikin abokanan karatu na, shi ma yana Abuja. Na ce ina gayyata sa wannan taro saboda ba da mahimmanci ga wannan taro. Injiniya Babangida Lamido ya dawo da tafiyarsa, maimakon gobe ya dawo da ita yau, kuma ya fito da sassafe, gashi yau a wajen wannan taro. Na uku na ƙarshe da zan bayar a cikin misalan abokanan karatun namu shekara 48 da muka haɗu shine tsohon gwamnan Jigawa kuma.
Kuma minista na tsaro, babban ministan tsaro na gwamnatin Najeriya mai ci a yanzu, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Abu na biyu, ina son ɗauki wannan dama na miƙa godiyata ta musamman ga waɗanda suka yi wannan shirin wannan lakca, waɗanda suke shirya wannan wato ainihin a tsare-tsaren taro duk shekara. Hakika babu abin da za mu ce musu illa mu ce Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya karfafe su, Allah Ubangiji ya ji kan wannan uba namu, wannan gwarzo namu, wannan wato ainihin babban gwarzo, wato ainihin ubanmu a Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara. To ina ganin duba da yanayi na lokaci, a nan zan ce a madadin kowa da kowa, abokanan aiki na kwalejin nan tamu da kuma wato ainihin ɗalibanmu masu albarka, muna ƙara miƙa godiyanmu ga khalifa da ragowar jagorori da ragowar waɗanda suka shirya wannan taro. Allah Ubangiji ya ƙara albarkantar wannan taro. Kuma ina ƙoƙarin zan taso nan wajen, sai wani tsohon ɗalibi na wanda ya taɓa zama mataimakin shugaban majalisar jihar mu ta nan Kano, ita so yake min tuni da cewa ni ma fa cikin irin ɗaliban da Allah ya albarkance da su akwai wasu daga cikinsa a nan gurin a zaune, har ma da ɗaya daga cikinsu wanda yake shugaban jami'a ne, wanda ba zan kama sunansa ba. To a takaicen takaicewa dai, albarka ta koyarwa ita ce ta tabbata. Wannan aiki namu da mutane wasu suke rena shi ba aiki ba ne kankani, aiki ne gagarumi muhimmin gaske. Duk mutumin da Allah ya ba ilimi kuma ya ɗora shi akan turba ta malantaka, to lallai hakika ba kankanin mutum ba ne, kuma kada ya raina wannan layin da wannan aikin. Allah Ubangiji ya sa mu kammala taro lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yanzu a ɗan mintunan da suka rage mana kafin a kira sallah, mun zo ƙarshen wannan taro, sai babban jawabi shine jawabin uban taron gaba ɗaya, Maulana Halifa, wanda daga shi kuma Shehun Halka zai rufe mana taro da addu'a. Saboda haka a yanzu za mu saurari jawabin Maulana Khalifa Sheikh Qaribullahi Malam Kabara.
صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السيد رئيس الجلسة البروفيسور ياكاسي، السيد المستقبل للضيوف البروفيسور صاحب هذه المدرسة الكلية الذي يرعاها بكل خير وبركة، السادة الفرافسة والدكاترة، الإخوان الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu abin da zan faɗa a wannan taro sai kalma biyu. Kalma ta farko, kalmar godiya. Da lokaci sai na kama duka sunayen waɗannan manya-manyan masana da Allah ya albarkace mu da su a nan: Sheikh Ibrahim Al-Khalil, su Sheikh Umar Sani Fagge, Sheikh Al-Farafisa, Ustaz Dr. Sani Hamisu Al-Professor, Al-Professor Dan Gambo da sauran duka waɗanda Allah ya albarkaci wannan zama da su, sauran mahalarta duka, ina godiya ga kowa. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe mana Suratu Yusufa da wata zinariya wadda ina gani ita ta haɗa mu a nan, yadda yake gaya mana cewa laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Alqur'ani baki ɗayansa, mafi yawan abin da yake cikinsa qisas, qisas na annabawa da kuma ibadullahi salihin. Me ya hikimar da sa Allah ya cika Alqur'ani da kisasun annabawa? Ya gaya mana a cikin wannan aya, laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab. Ibran nan samun izina. In wata takura ka samu a cikin rayuwarka, to akwai annabin da ya samu irin wannan takurar, sai a baka labarinsa. In wata matsala ka samu a cikin rayuwarka, akwai wani bawan Allah da shi ba annabin ba ne, irin su Sayyida Maryam, irin su Sayyidina Luqman al-Hakim, irin su Ashabul Kahfi, irin su wato waɗanda duk ba an san ba annabawan ne ba, sun gamu da cikas a cikin rayuwa. Jin waɗannan kisoshin sai baka rarrashi, sai ya ɗago darajarka, sai ya ƙara ƙarfafa himmarka. To Alƙur'anin bai taƙaita mana kan ba mu labarin annabawa kawai ba, sai ya haɗa da ibadullahi salihin, wayannan bayin Allah wanda yau muka haɗu muke ambatan tarihinsu da kuma bayanansu, irin su Sheikh Muhammad Nasir Kabara. To irin shi ne wannan ibra da Allah ya ce yana son mu samu daga ciki, mu samu izina. Wani irin matakai suka bi har suka kai ga inda suka kai? A irin waɗannan bayanai-bayanai ne da kuma bin rubuce-rubucensu za a dinga tattono abubuwan da in kana da rabo kai ma sai ka ɗauki naka, ta nan sai Allah ya baka naka rabon. Yana cikin wannan hikimar da ta sa Allah yake ba mu labarin su a cikin Alkur'ani mai tsarki. Saboda haka samun wannan izina wani nauyi ne babba wanda ya ta'allaka akan mutane da dama. A sahun farko gwamnatoci. A ɗauki labari, a samu izina daga labaran magabata, kuma a yi amfani da ita, a taimakawa mutane su yi amfani da wannan izinar, sai da sahalewa da taimakawa na gwamnatocinmu, sai da sahalewa da taimakawa na attajiranmu, mawadatanmu, sai da sahalewa da horewa na malamai, malamanmu daga cikinmu, sai da sahalewa da horewa na ma'abuta dama za su taimaka kan wannan izinar, sami izina. Yanzu misali ana maganar rubuce-rubuce, in za ka rubuta rubuce-rubucen nan, dukiya ce ta magana miliyoyi ake yi. Mun fara aiki na tarjama wato abubuwa na ma'athir waɗannan magabatan a mai da shi. Muna da tape da aka ɗauke shi shekara 60 baya ko 70, muna so a mai da shi zuwa ala ta zamani yanzu. Duk magana ce sai ka amfani da dukiya a wannan abubuwa. Saboda haka ashe wajen samun wannan izinar da a fito da ita al'umma su amfana, kowa sai ya shigo, hukuma sai ta shigo, mawadata sai sun shigo, malamai sai sun shigo, shugabanni sai sun shigo, kowa zai ba da tasa gudunmawar a cikin wannan lamari. Saboda haka ina tunatar da mu mu ɗauki wannan mas'uliya tamu, da ni da duka waɗanda Allah ya ɗora wannan amana, don mu samu amsa gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka hore mana taimakawa kuma ka amfani mu da abin da muke ji da abin da muke faɗa. A ƙarshe ina ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano ta duba wannan makaranta sosai. Muna alfahari da wannan makaranta ta Kwalejin Shari'a al-Islamiyya. Ta ginu akan koyar da 'ya'yan musulmi kan shari'ar musulunci da ilimai zurfafa na addinin musulunci. To ya kamata samu kulawa da ya kamata. Irin abubuwan da mukan gani na ci gaba da kuma wato tallafawa a waɗansu makarantu irin waɗannan a wasu jihohin, ya kamata mu ga fiye da su a wannan jiha tamu ta Kano, domin ce shugaba a cikin jihohin arewa da kuma jihohin da suka mallaki adadi mai yawa na al'ummar musulmi. Ina godiya ga dukkan mahalarta baki ɗaya da masu shirya wannan taro, da fatan Allah ka nuna mana kuma international conference wanda za a yi a nan gaba kamar da aka yi mana alƙawarinsa a yanzu. Allah ka nuna mana shi a kusa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar. Allah maka.
Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga Annabi. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maulana mai roƙe shi, Allah ya rahama gare shi. Dukkan mahalarta taron nan, Allah ya faranta musu, Allah ya biya bukatu. Maulana Halifa, Allah ya ƙara jangora, Allah ya jibinci al'amura, ya tsare dukkan abinki. Wannan taro Allah kalamu ce man cika shi yadda ya kamata.